Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So a taƙaice ina so in nuna mana ne mana bidiyo akan yadda ake screen size. Kun ga kamar yadda na faɗa a wannan task ɗin, kun gani nan wajen na ce dole sai mutum ya yi decreasing size na wayan shi kafin ya yi. So yanda za ka yi a sauƙaƙe shi ne za ka shiga settings ne. Wani lokacin akwai abin da ba za ka iya, ko da ka buɗe ka danna link, ba za ka iya kallon sa ba. Ba za ka iya kallo ba, dole sai ka yi increasing, sai ka yi decreasing size na ya ka rage adadin girman wayan, girman rubutun wayanka sai ka rage shi. So yanda za ka yi shine a waya, wani lokacin kuma dole sai ka yi a kwamfuta, wani lokacin kuma sai a ce maka a'a, wannan website ɗin ba zai buɗe ba sai a kwamfuta. To yanda za ka yi ka buɗe shi a cikin wayanka shine ka shigo settings, ka yi drag, ka yi sako haka, in ka taɓa sai ka taɓa alaman settings. So bayan ka taɓa alaman settings, kun ga nan my phone, sai ka shiga. Wani lokacin kuma za ka iya shiga a cikin system, za ka shiga wani lokacin system za ka gani. Kun gane? Sai ka taɓa haka. So bayan ka taɓa sai ka yi scrolling, ka je ka yi scrolling, ka duba ina ne gurin da aka rubuta build number. Wannan build number ɗin nan, an gane? Sai ka danna shi sau biyar. In ka clicking sau biyar zai buɗe, zai ce maka ka sa password ɗin wayanka, sai ka saka. Kun gani? Kun gani ina danna amma cewa suke ce mun kula, cewa suke cewa "No need, you are already a developer." An gane? To bayan ka yi haka sai ka danna back. An gane? In kuma baka ga wajen ba gaba ɗaya, baka ga gurin wannan build number ɗin ba. An fahimta? Za ka iya searching ɗin developer option a cikin setting ɗin, kai ka rubuta developer option. In kai haka ma, in ka danna, kun ga ya baku suggesting? Kun ga gashi a nan wajen, kun gani developer option na farko, sai ka danna ka shiga in baka gan shi ba. To amma ni saboda na sani, zan yi scrolling can ƙasa sai na danna system. An gane? Sai na scrolling ƙasa, kun ga ya ce min ga developer option a nan, sai na danna developer option. So bayan ka danna developer option, babu ruwanka da wani taɓa wani abu, kar ka taɓa komai a nan, dan in ka taɓa nan akwai wani za ka canja abubuwan wayanka ne a nan wajen complete. In kuma ka je ka danna, so ka ga kai ka jawo kanka kenan in wayanka ta samu wani matsala. So ka zo ka taho ka taho kai scrolling, akwai wani smallest width, kana tafiya, kana tafiya, kana tafiya. Yawwa, kun gan shi? Kun ga nan wajen? Kun gani smallest width? To kun ga yana 360 ne by default. A 360 yake zuwa kowace waya. Sai ka danna, sai ka daga 360 zai sannan kuma mafi ƙololuwar inda za ka rage size ɗin screen ɗinka shine zuwa 900. Shi ma 900 ɗin baya cikuwa irin haka, 999 haka, 899 yake zama. Kun ga kenan a taƙaice 900 ko? So sai za ka iya ranging daga kan 360 zuwa 900. To mu a yanzu za mu saka, let's say, 700 misali ko 600, ya danganta daidai yadda kake so. Bari mu saka misali 600, sai ka danna OK ɗin nan, shikenan. Kun gani? So in kun kula ta ƙasa nan wajen akwai wani ɗan ƙaramin arrow, kun gani? Ɗan ƙaramin arrow, to sai mu danna shi. Kun ga screen ɗin ya ragu? To kawai sai mu minimizing. Bayan mun yi minimizing sai mu shiga cikin website ɗin da muke son buɗewa. Kun gani? Kamar a kwamfuta zai buɗe maka. Kun ga gashi, ga website ɗin. Sannan ba mu gama ba. Kun ga sun ce mana still. Kun gani? We need desktop. Kun gani? Sun ce the app is meant for big screen. Ma'ana suna dai so su tabbatar cewa akan kwamfuta kake amfani, su sa ba zai buɗe ba. Bayan ka yi haka sai ka zo ka taɓa settings, kai dragging saman nan, sai ka zo ka taɓa rotate, auto rotate ɗin nan, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa sai ka yi rotating wayanka, ka kwantar da ita. Kun gani? Kun gani? To ga option nan, sai ka danna, ko dai kai login da Discord ɗinka, ko kai login da Microsoft account ɗinka, ko kuma kai login da email address ɗinka. An gane? So ba gurin da joining in with external wallet kuma is coming soon, ma ba a fara ba kenan. An fahimta? Kawai sai ka danna ka fara tasks ɗinka. An gane? Sannan kuma kun ga saman nan, kun ga kamar, kun gani, kamar akan kwamfuta yake, kun gani kamar akan kwamfuta nake amfani. So sannan kuma bayan in kana so ka mai da screen size ɗinka ya koma, sai ka koma wannan wajen, ina ne ya ce? Sai ka tafo wajen smallest width ɗin nan, sai ka danna, sai ka mai da shi 360. Shikenan. Ka danna OK. Sai ka danna wannan arrow ɗin. Kun ga screen ɗin ya koma normal. To haka ake yi.